Assalamu alaikum masu kallon mu masu girma, kuna tare da gidan TV na M Kwalo TV. Za mu kawo muku falalolin sallolin watan Ramadan a kowane dare.
An rawaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a huɗu a daren 6 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da Tabara ƙafa ɗaya a kowace raka'a, za a bashi falala kamar wanda ya dace da daren Lailatul Qadari.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a huɗu a daren 7 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da Inna anzalnahu 13 uku a kowace raka'a, zai kasance a cikin amincin Allah har zuwa wata shekara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a biyu a dare na 8 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da Ƙul huwa 11, bayan sallama sai ka kawo subhanallahi 1000. Allah zai buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas, ka shiga ta inda ka ga dama.
An rawaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya yi sallah raka'a shida a daren 9 ga watan Ramadan, bayan sallar magariba ya karanta Fatiha da Kursiyu ƙafa bakwai bakwai, bayan sallama ya salati ƙafa 70 70, za a karɓi aikinsa kamar aikin shahidi da siddiƙai.
Kuma sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a 20 a daren 10 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da Ƙul huwa ƙafa 31 a kowace raka'a, Allah zai yalwata arzikinsa.